Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Uba wanda ya nuna mana wannan rana, ranar Laraba, kwanan wata 16 cikin watan Maris shekara 2022. Ka bani wannan dutsen, ka bani wannan dutsen. Karatu na daga Joshua Sura 14 aya 12 zuwa 14. Karatu na daga Joshua Sura 14 aya 12 zuwa 14. Saboda haka sai ka bani ƙasar tuddai da Ubangiji ya ambata a ranan nan, gama a wannan rana ka ji yadda gwarzaye suke a kan da manyan birane masu garu, mai yiwuwa ne Ubangiji zai kasance tare da ni, in kore su kamar yadda Ubangiji ya faɗa. Joshua ya sa wa Kalibu ɗan Yefune albarka, ya ba shi Hebron ta zama gadonsa. Domin haka, Hebron ta zama gadon Kalibu ɗan Yefune Bukinezi har wa yau, domin ya ba Ubangiji Allah na Isra'ila, domin ya bi Ubangiji Allah na Isra'ila sosai. Bari Ubangiji Allah ya albarkaci karatunsa, amin. Ayar haddacewa da aka bamu tana daga Ishaya Sura 6 aya 8. Ishaya Sura 6 aya 8. Na kuma ji muryar Ubangiji yana cewa, wa zan aiko, kuma wa zai tafi domin mu? Sai na ce gani, aike ni. Ishaya Sura 6 aya 8. Ishaya Sura 6 aya 8. Na kuma ji muryar Ubangiji yana cewa, wa zan aiko, kuma wa zai tafi domin mu? Sai na ce gani, aike ni. Bari Ubangiji Allah ya ba mu fahimta, amin. Ka bani wannan dutse, ka bani wannan dutse. Kaunancecen Ubangiji, ma'anar roƙon Caleb a karatu na yau shine yana cewa yana roƙon sabon haki da kuma aiki. Ya kamata a tuna cewa ko da yake Ubangiji ya bayyana cewa ƙasar alkawali ta ‘'ya'yan Isra'ila ce, wato Ubangiji ya bayyana cewa kasan alkawali ya ba wa ‘'ya'yan Isra'ila, amma duk da haka suna da hakin mallakarta. Mazauna na asali na wannan ƙasa ba za su ba da ƙasar da suka mamaye tun da ba, wato ba za su bayar a sawake ba, babu. Saboda haka, ya kamata Isra'ilawa su yi yaƙi domin su ƙwace abin da Allah ya ce ya zama nasu. Kaunataccen Ubangiji, ɗaya daga cikin filaye mafi wuyar samu da kuma bi da ita ita ce dutse. Duk da haka Caleb ya gaya wa Joshua, ba ni wannan dutse. Jehovah ya tabbatar wa Kalibu cewa zai bashi wannan ɓangaren ƙasar domin kyakkyawan shaida da aka yi a kan bangaskiyar Kalibu. Wannan bangaskiya ta dawama har zuwa cikin tsufansa, wato bai ja da baya ba. Har yanzu ya yi imani da amincin Allah ya bashi yankin dutsen kasan alkawari. Kaunataccen Ubangiji, a cikin karatunmu na yau, mun yi koyi cewa, ya Ubangiji ka bani wannan dutse, na iya nufin, ya Ubangiji ka bani wannan aikin, kuma da alherinka zan cika shi. Alal misali, sa'ad da ake addu'a cewa Allah ya sa a zama mai hidimarsa, ana roƙon babban aiki ne, amma ina tabbatar muku cewa alherinsa za ya ishe ku domin wannan aiki. Wato, kaunataccen Ubangiji, aikin hidimar Allah ba abu mai sauƙi ba ne, babu. Amma ƙarfafa da muke samu shine, ai, Ubangiji Yesu Kiristi yana biye da mu, Ruhu Mai Tsarki yana zamanto mai jagora, mai koyaswa. Don haka aka ce mana, ana tabbatar mana cewa Alherin Ubangiji zai ishe mu domin aikinsa. Bari Ubangiji Allah ya ba da fahimta, amin. Kaunataccen Ubangiji, bisa ga Timotawus ta fari Sura 3 aya 1. Timotawus ta fari Sura 3 aya 1 wadda ta ce, idan mutum na marmarin kyakkyawan aiki ne, idan mutum yana marmarin matsayin bishop, to ana marmarin kyakkyawan aiki ne. Wato an nuna mana cewa a nan duk wanda ya marmarin zaman bishop, wato zaman masu lura da tumakin Ubangiji, to an yi marmarin kyakkyawar aiki. Kaunataccen Ubangiji, har yanzu ka bani wannan dutse yana iya nufin cewa ka maida ni mai wa'azi a ƙasashen waje, kuma zan yi nasara na kawo duniya a gare ka. Wato, kaunataccen Ubangiji, idan aka ce ka bani wannan dutse, har yanzu yana iya zamanto ana cewa bari in je in zama mai wa'azi a ƙasashen waje, kuma in yi nasarar jawo duniya gaba ɗaya a gare ka. Har yanzu, ko kuma ka maida ni almajirinka kuma zan yi maka manyan ayyuka. Wato idan an ce ka bani wannan dutse, zai iya har yanzu yana nufin cewa ka maida ni almajirinka kuma zan yi maka manyan ayyuka. Bari Ubangiji Allah ya ba mu fahimta, ya kuma ba mu goyon baya da alherinsa domin mu cika ta wannan a cikin sunan Yesu, amin. Kaunataccen Ubangiji, ƙaunar yin aiki don Allah shine mafi kyawun abin da zai iya faruwa ga ‘ya'yan Allah, amma kuma nauyi ne mai girma, ba abu ba ne mai sauƙi. Za mu ga misali a cikin Timotawus ta fari Sura 3 aya 2. Timotawus ta fari Sura 3 aya 2 ya ce, to dole ne bishop ya zama mara aibu. Dole ne bishop ya zama mara aibu. Da sauran cancantar. Bugu da kari, rayuwar mara zunubi wani ɓangare ne na farashin yin aikin Allah. Wato duk wanda yana so ya yi ma Allah aiki, lalle ne sai an yi zaman rayuwar tsarkaka, mara aibu, mara zunubi. Bari Ubangiji Allah ya ba da alherin yin haka a cikin sunan Yesu, amin. Kaunataccen Ubangiji, Timotawus ta biyu Sura 2 aya 20 zuwa 21. Timotawus ta biyu Sura 2 aya 20 zuwa 21 na cewa waɗanda suka tsarkake kansu daga ƙazanta na rayuwa su ne kaɗai za su iya yin ayyukan Allah cikin nasara. Kaunataccen Ubangiji, wato a yi aikin Ubangiji kuma a yi shi a samu nasara yana bukatan tsarkakewa da kuma kiyayewa daga zunubi. Ayar tunawarmu a yau da muka gani a Ishaya Sura 6 aya 8, Ishaya Sura 6 aya 8 tana bayyana cikiyar da Allah yake yi na tunduna ga daraja. Wato Allah yana neman tunduna ko koko na daraja domin su yi aikinsa. Haka kuma ta faru ne bayan tasirin tsarkakewa da ya biyo bayan amincewa da rashin cancantarsa. Wato kafin Ubangiji Allah ya zaɓi Ishaya, Ishaya a da ya ɗauka kamar shi tsarkeke ne don kansa, amma da ya ga zunubinsa da halinsa da abin da yake ciki, shi da kansa ya tuba ya ce, kaito gare ni, ban isa komi ba. A bisa wannan ne Ubangiji ya tosaya masa, ya kuma rufa shi da adalcinsa, wato adalcin Ubangiji. To haka ne Ishaya ya samu cancanta. Za mu ga wannan cikin Ishaya Sura 6 aya 5 zuwa 7. Ishaya Sura 6 aya 5 zuwa 7. Kaunatattu, domin Allah ya yi amfani da mu don aiwata duk ayyukan Allah cikin nasara, dole ne mu samu tsarkakewa ta ruhaniya, ta sabuwar haihuwa Da kuma tsarkakewa ta wurin jinin Yesu Kiristi. Wato, kaunataccen Ubangiji, duk ga wanda ake so a zama tunduna na daraja ga Ubangiji, abin aikinsa, to lalle ne dole ne mu ba da kanmu, mu ga cewa mun karɓi Yesu, bayan mun karɓe shi mun samu tsarkakewa irin ta ruhaniya, wato bayan an maye mana haihuwa. Kuma haka tsarkakewan nan ta zama ta wurin jinin Yesu Kiristi. Idan muka dubi Yahaya ta Fari Sura 1 aya 8 zuwa 9, Yahaya ta Fari Sura 1 aya 8 zuwa 9 zai ƙara mana fahimta. Bari Ubangiji Allah ya sa mu mori wannan alherin da zarafi a cikin sunan Yesu Kiristi. Amin. Kaunataccen Ubangiji, an ja hankalinmu zuwa addu'a ne wadda tana cewa, Ubangiji ka shirya ni mazauninka, wato bari in zama mazauninka, tsabtacece, tsarkaka, gwajeje har ga nasara, wato wanda aka riga aka gwada kuma an ci gwadawan an samu nasara. Tare da shaidar godiya, zan zama rayayyen haikali gare ka, wato a zama haikali mai rai domin zaman Ubangiji a cikin sunan Yesu, amin. Maimaitawar addu'a. Ubangiji ka shirya ni in zama mazauninka tsabtacecce, tsarkeke, gwajeje har ga nasara. Tare da shaidar godiya kuma zan zama rayayyen haikali a gare ka, a cikin sunan Yesu, amin. Kaunataccen Ubangiji, karatun Littafi Mai Tsarki cikin shekara, muna cin gaba da littafin Alkalai ko Alkalawa Sura 6 zuwa 7. Littafin Alkalai ko Alkalawa Sura 6 zuwa 7. Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Uba wanda ya nuna mana wannan rana, bari ranar ta zama mai albarka, mai alheri a cikin sunan Yesu Kiristi. Kaunataccen Ubangiji, sai kuma gobe idan Allah Ubangiji ya kai mu, za mu sake jin wata fasara. Wassalam.
No